عنه يومئذ فقد رحمه، وذلك الفوز المبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim." Qul, ka gaya musu ya Rasulullahi, inni akhafu, ni ina jin tsoron azaba yawmin azim, azabar yini mai girma, in asaitu rabbi, in na saba wa Ubangiji. Wannan aya tana ƙara nuna wato girman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wurin Allah, da kuma ƙara tsoratar da mutane cewa tare da Annabi alaihi salam shine habibullahi, shine masoyin Allah, shine wato mafi soyuwar Allah a cikin halittunsa baki ɗaya. Amma Allah subhanahu wa ta'ala yake umartarsa da cewa ya gaya wa mutane cewa yana jin tsoron in ya saba wa Ubangiji, azabar Allah za ta shafe shi. Domin wato mutane su shiga cikin taitayinsu, tare da cewa shi Annabi alaihi salam ba zai saba wa Allah ba. In ma ya saba, Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi, "Inna fatahna laka fatahan mubina, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi wa Annabi alaihi salam buɗi mai girma, sannan ya gafarta zunubansa idan ya yi, kuma bai ma taɓa yi ɗin ba. Ma taqaddama min dhanbika, waɗanda suka gabata na daga nauyinka, tare da cewa Annabi alaihi salam bai taɓa saɓa Allah ba, da wanda ma ya jinkirta idan zai yi ɗin tare da ba zai yi ba, Allah ya ce duk ya gafarta. Amma ya ce, "Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim." Malamai suka ce a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inni akhafu in asaitu rabbi azab. A nan wato akhafu shine wato maf'ulinsa shine azaba. To sai ya zamto an shafe jawabin shar. In idan kaga sharaɗi ne na in za a yi azabar, wato sai an samu laifin kenan. To sai aka shafe jawabin shar, shine istahaqqaqtu, ga ka gaya musu in asaitu rabbi istahaqqaqtu azabu yawmin azim. In na saba wa Ubangiji, to na cancanci Allah ya man azaba. To sai aka goge jawabin shar ɗin. To Ibnu Abbas shi kuma sai fassara akhafu da cewa a'lamu, ni ne mafi sani cewa in na saba wa Ubangiji, to azaba za ta shafe ni. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, "Man yusrif anhu yawma idin faqad rahima wa dhalika al-fawzul mubin." Man yusraf anhu yawma idin, duk wanda wato aka kawar masa da azabar wannan ranar, faqad rahima, haƙiƙa Allah ya ji kansa. Wa zalika, wannan kawarwa, wa zalika al-fawzul azim, ita ce rabo, wato wa zalika fawzul mubin, ita ce rabo mafi girma. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man yusrif anhu. A nan a Imamul Bagawi ya ce malaman ƙira'a sun yi saɓani, akwai wanda suka karanta man yasrif anhu da yi wa yaɗin fata, raɗin kuma a yi mata kisra, man yasrif anhu. Ita ce ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Abubakar an Asim da Yaƙub. Wayannan ƙaran guda huɗu su suka karanta haka. Amma ƙira'ar mutanen Hijaz da Madina da Basra, wacce ita ce kuma ahlul Kufa kenan suke kai, da mutanen Basra suna kan man yusrif anhu, ita ce kira'ar farko kenan. To man yusrif anhu, duk wanda aka kawar masa da azaba, azabar wannan yini kenan, yawma idin, ita ce yawmul qiyama kenan. Duk wanda aka juyar masa da wannan azabar shine wa man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Duk wanda aka nisanta shi ga barin shiga wuta, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, to wannan ya rabauta. Wa ma lil zalimin min ansar, su azzalimai ba su da wani majibincin lamarinsu. To faqad rahima, haƙiƙa Allah ya ji kansa, ma'ana ramar Allah ta same shi. Domin hadisi ya tabbata daga Annabi alaihi salam, ya ce ɗayanku ba zai shiga aljanna ba, wato sai wato Allah ya masa dangantakar da rahamarsa. La yadkhulanna ahadakum amalahu aljanna, sai ce me? Wala ana illa an yatagammada ni Allahu bi rahmati. A tare da cewa shine rahamar Allah ko ya ce ɗayanku, aikin ɗayanku ba zai shigar da shi aljanna ba, saboda da za a zo a auna aikinka da kuma abubuwa da Allah ya yi wa mutum na ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, la tuhsuha. Idan da za ku kididdige ni'imomin da Allah ya muku, ba ku iya kididdige su ba. Allah ya ma ta ni'ima ta lafiya, ta gani, ta ji, ta kaza, ta kaza. A ce za a auna da aikinka, a ce kawai iya ni'ima da Allah ya ma ta ji, a gwada da aikinka nawa za ka biya, ai ba za ka iya biya ba. To shi ne illa an yataghammada ni Allahu bi rahmati. To Allah subhanahu wataala ya ce man yusraf anhu yawma idin faqad rahima wa dhalika al-fawz al-mubin. Ana al-fawzu shine wato an-najah kenan, tsira kenan, mutum ya samu tsira da rabauta. Allah sai siffanta wato wannan tsiran da al-mubin, bayyananne, saboda wato a nuna girman wato nasara da mutum ya samu na kuɓuta daga barin shiga.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in yamsaska.
Jin daɗi shi kuma sai a danginsa shi ne sai ya zamto as-sururu, da wato farin ciki a duk abin da zai jawo farin ciki. To Allah subhanahu wataala sai ya amfani da abu saboda ya gane duk wani abu da zai shafi mutum. Gashi na a kissar Annabi Yunus ko da yake cewa a rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Wa ayyuba idh nada rabbahu rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Ko Annabi Ayyub sanda ciwo ya same shi, kaga sai ya kira ciwon da mai abdo, ya ce Allah kuma kai ne wato mafi jin kan masu jin kai. Kaga gaba ɗaya miƙa lamarinsa zuwa ga Allah. To shine nan addu'ar kenan. Duk wani abu da zai shafi mutum na baƙin ciki ko damuwa ko talauci, kar ya yi tunanin cewa wani ne ya ɗora masa. Wannan duk daga Allah ne, domin akwai hadisai da yawa da suke nuna haka. Wa in yamsaska bi khairin, idan kuma Allah ya shafe ka da alheri, shi ma alkhairu dangi ne na duk wani abu da zai wato sa mutum farin ciki da jin daɗi. Wa inna Allah ala kulli shay'in, wa innahu ala kulli shay'in qadir. Ko wa in yamsaska bi khairin fa innahu ala kulli shay'in qadir. To a nan hadisai da yawa sun nuna cewa duk wani abu da zai samu mutum na jin daɗi ko na kishiyarsa, Allah ne yake kawo shi. Ai dama Allah subhanahu wataala ya gaya mana ne yake cewa am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula rasula wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Cewa Allah dole sai ya jarraba mutum. Kana cikin jin daɗi sai wani abu ya faɗo, domin ka tuna Allah. Hadisi ya tabbata, Annabi alaihi salam yana addu'a, yana cewa Allahumma la mani lima a'taita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddu minkal jadd. Kaga ko Allahumma la mani lima a'taita, babu mai hana ga wanda ka bashi, wala mu'ti lima mana'a, ba kuma mai bayarwa ga wanda ka hana. Idan ka bayar ba wanda ya sai hana, idan ka hana ba wanda ya sai bayar. To kaga kenan da wato alheri da sharri duk daga Allah yake, sai dai sharri a yi wa Allah ladabi wajen zuwansa, ba a jingina shi kai tsaye zuwa ga Allah. Sannan hadisi ya tabbata, hadisin Ibn Mas'ud, Ibn Abbas, kamar yadda ruwaya Imam Tirmidhi ya ce, Ibn Abbas ya ce wata rana kunta radifu kalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam za ta yau, wato wata rana ce Annabi alaihi salam ya goyo. Akwai ruwaya da ta nuna akan bagla ne, akan wannan alfadaran ne da Muƙauƙis sarkin Misra ya bashi, ya ba Annabi alaihi salam, ya mai ajiyarta. Sai Annabi alaihi salam ya ce mai ya gula ihfazillah ya hafazka. Ya ce ya kai wannan yaron, ka kiyaye Allah sai ya kiyaye ka. Ma'ana ka kiyaye dokokin Allah, to Allah kuma zai ma kai ma abin da kake so. Ya ce wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ya ce idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah, idan za ka nemi taimako ka nemi taimakon Allah. Wa alam, sai Annabi alaihi salam ya ce mai kai sani, law anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Da duk mutanen duniya za su haɗa kansu amfanar da kai wani abu, ce ba za su iya amfanar da kai ba face sai abin da Allah ya rubuta maka. To wala ijtama'at ala an yadurruka lam yadurruka illa bima katabahu Allahu laka. Haka idan duk duniya za su haɗu don su cutar da kai, to ba wanda ya sai cutar da kai sai abin da Allah ya rubuta a kanka. Sai Annabi ya ce mai rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. An ɗauki alƙalman, takardun sun bushe, ma'ana Allah ya riga ya hukunta komai.
Tajiduhu amamaka. Ya kai wannan yaro, ka kiyaye Allah sai ka same shi a gabanka. Ma'ana duk wani abu da kake sai Allah ya ma jagoranci ya shiga lamarinka. Sai ya ce mai ta'arraf ila Allah fi raka'i ya'rifka fi shidda. Ka san Allah a lokacin da kake cikin yalwa, to shi kuma Allah zai san ka a lokacin da kake cikin tsanani. Ma'ana lokacin da kake cikin lafiyarka, kake cikin arziki, idan ka bi Allah ka wato yi abubuwan da ya dace a wannan lokacin, to lokacin da ka shiga tsanani sai Allah kuma ya shiga lamarinka. Sai ce masa wa'alam annan nasara ma'a sabr, ka sani cewa ita nasara tana tare da haƙuri. Wa annal farda ma'al karɓi, buɗi kuma yana tare da baƙin ciki. Wa anna ma'al usri yusra, hakika dukkan wani tsanani yana tare da sauƙi. Wannan da annabi ne alaihi salam yake yi wa, wato yake gaya wa Ibn Abbas, shine shi kuma yake ba mu labari ga abin da annabi alaihi salam yake gaya masa. To wannan shine tsantsar tawakkali, shine tsantsar tauhidi. Ya zanto duk abin da ya same ka ba za ka jingina ga wani ba, ka jingina ga Allah ne. Ba wani rabonka ga wani ya sai ya tare ma. A hadisi ya tabbata, hadisin Abu Umama Albahili ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ruha al-qudusa nafaka fi rawi anna nafsan lam tamuta hatta tastakmilu rizqa. Annabi alaihi salam ya ce hakika malaika Jibril ya yi busa a cikin raina, ya ce mun ba wata rai a duniya da za ta mutu face sai ta cinye arzikinta gaba ɗaya da Allah ya rubuta mata, sannan ta cinye duk wani abu, sai ta cinye ajalinta gaba ɗaya. Sai annabi alaihi salam a ƙarshe ce fattaqullah wa ajmalu fi talab. Yace ku ji tsoron Allah, ku kyautata a cikin nemo, ma'ana ku nemi halal. Da za ka lokacin da kake ƙoƙari ka samo abin da bai halatta a gare ka ba, dukiya ta haram, da za ka ɗan yi haƙuri taki kaɗan ne halal ɗin za ta zo ma. Kamar akwai wani, kamar ya san za mu wannan karatu, jiya muke magana da shi yake bani labari, wani mutum ne aka ba su kamar leburori ne suka yi wani mutum aiki. To shi yana sauri zai tafi, bayan an gama aiki an ma biya Musa, an biya su haƙƙinsu, sai ya ɗauki wani abu daga cikin kayan mutum kawai ya siyar, ya ƙara kuɗin mota ya tafi. Abin 2,000 ya sayar da shi. Sai ga mutumin shi kuma ya fito yana neman mutumin, ya zo 2,000 zai ƙara mai alheri, shi kuma ya sayar mai da kayan tafiyarsa. Kaga takin kaɗan ne, da ya yi haƙuri da rabansa zai zo ya tarar da shi a halal. To sai ya gaggawa ya ci ta ta hanyar haram. To duk dukiyar da ta zo ba ta haram, idan ka yi haƙuri to za ka same ta ta hanyar halal. Tun da ga shi a magana annabi alaihi salam ba ta tashi ko jiya ga shi mun faɗi kissar sahabin da ko shekaran jiya da annabi ya ce innaka sata'ishu qarnan ko kuma ya ƙirga yake ba wasu daga cikin tabi'ai labari lokacin shekararsa 95. Bayan nan suka ƙirga ya faɗa ya ce har tambaya annabi ya ce kam alƙar, annabi ya ce mai mi'a sana, shekara 100. Da yake faɗa hadisin shekararsa 95, suka ƙirga bayan nan shekara 100 daidai ya wafati. To don haka mutum ba zai mutu ba sai ya cinye arzikinsa gaba ɗaya, kuma sai ajalinsa ya cika. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Lokaci ne ajiyayye Allah ya rubuta. Idan mutum lokacinsa ya ba zai ƙara sakan ɗaya ba. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. To wannan shine wato wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yamsaska bi khairin fa innahu ala kulli shay'in qadir wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi. Allah shine Ubangiji, shine al-qahir, marin jayi. Wato in aka ce al-qahiru shine al-ghalib, amma sai dai ita qahir tana da wani ziyada akan ita galba ɗin, akan galaba da Allah yake da ma'anarta ta fi ta al-ghalib.
Ya gagari kowa ke shi ne alƙahar. To wa huwa al-qahiru fawqa ibadi, ma'ana duk abin da kake a tafin hannunsa yake, ba inda za ka yi ka ce ka fita daga ikonsa, shi ne alƙahiru. Kamar kai ne yanzu misali, kawai kana zaune sai kiyashi ya zo ya hau tebur ɗin nan misali, sai nake so in kashe shi. To yana da wani rami yana gudu ya zo ya ɓuya a nan, da Allah ba sai dai in kalle shi ba kawai, ai ɗan yatsa kawai zan sa in kashe shi. To kamar haka ne fa Allah, yadda muke tasrifin mu gaba ɗaya yana hannunsa, yana ƙarƙashin ƙudurarsa. To shine alƙahiru, wa huwa alƙahiru fawqa ibadi. Wannan fauqiya ɗin ta isti'la'i ce, ma'ana ta ɗaukaka ce, ba wai yana sama da mu ba. An gane isti'la'i ne, ma'ana muna ƙarƙashin ikonsa duk abin da za mu. Wa huwa al-hakimul khabir, shi Allah al-hakimu ne, mai hikima ne a cikin tsara al'amuransa,